Cikin soyayya banda tsantsar butulci da asara. Ka cutar da rayuwata, Faris.
Wa ya gaya miki a rayuwa ana butulcewa iyaye a zauna lafiya?
Anti, wannan ba halayya ki bace. Ɓoye gaskiya da bin bayan ƙarya?
Duk mutumin da ya double crossing mai tama ba zai zauna lafiya.
Mai ilimi da mai basira ne kadai yake iya ganewa cewar duk sanda mai laifi ya fada ruwa, tabbas za a iya cewa ya yi gudu. Ɗan waye.
Fatima da Kamis ga kuma Jidda. Wasan yanzu ya fara. Za mu ga wane ne winner, waye kuma loser.
Ke da Allah tun dakata. Jahila. Wannan wani irin jahilci ne kike ne?
Baka kula da cewar wannan yaron tun da ya shigo rayuwar mu ba, dukkanin wani farin ciki namu ya wargatse ba?
To amma me yasa kike so ki ɗana min tarko bayan kin san cewa kuma dole zan tsallake?
A lissafinsu ne tsakaninta ita da mijinta suka dabaibaye ɗansu, suka birkitar masa da tunaninsa, kai ka ce tamkar ɗan mage ne da kuma ɗan ɓera. Sai dai a wani lokacin idan suka murtuke kuma suka dabaibaye lissafin nasu, kai ka ce soyayya ce irin tattan tabaru guda biyu.
Ina miki uzuri ne saboda har yanzu ban gama yadda da ingancin lafiyarki ba. Ban yarda cewa a cikin hankalinki kike yi ba.
Abba, don Allah ka je ka yi haƙuri.
Ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka ba ta kyautawa. Idan har na bata ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba, kai ne baka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba.
Ɗan waye.
Ɗan da kika haifa a cikin ki, har kin fara kiransa da tauraruwa mai wutsiya?
Kai da Allah malam dakata. Ya za ka zo ka hargitsa maka kwakwalwata?
Ƙarya kike Murja. Wallahi na fi ƙarfin ki. Na kuma fi ƙarfin duk wani tuggu da yake cikin ƙwaƙwalwarki.
Zan ɗauki kaina in kai gurin 'yan sanda.
Kamfanin Adam Films Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shirin mai suna Ɗan Waye.
Ka jira hukunci na nan da wasu 'yan lokuta. Ai ba za ka kira ni da mahaukaciya ba ka ci bilis. Wallahi sai na nuna maka aikin mahaukata.
Ka tafi Area 1 yanzu. Ka bincika min ba wata mata da wata yarinya da aka tsinci gawarsu yanzu.
Ɗan Waye. Ɗaukar nauyin shirin Nabila Adam, mashirin shirin Adamsi Boy, tsara labari Nafisa Awwal Ƙaura Goje.
Idan har kika ƙara shirya min gadar zare, to ina son in tabbatar miki cewa ba zan faɗa ni kaɗai ba. Ke ma za ki faɗa ciki.
Wanda ya bada umarni baban nan Suleiman One Boy. Ɗan Waye. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin. Da zarar mun fara saka muku shi, za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading da ke faɗin jihar Kano. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ɗan Waye.
Lamarin nan fa akwai ban tsoro. Dan Umma har yanzu ba labari.
Sarki dan Umma. Ai gaskiya dan Umma ya gamu da jarabta wallahi, sai dai addu'a kawai Sale.
Kaga Haruna fa nan kai kake ta ba mu shawara cewa ya kamata mu rinka kula. Amma san abin duniya muke ta abin nan, gashi daga rakiya dan akuya ya je barbara ya dawo da ciki.
Ai dama gaskiya daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk irin abubuwan da nake gaya muku ba ji kuke yi. Haka fa nan muna zaune.
Kawai daga wani mutum ya zo da mota yana neman gidan wai malam mai gobe da nisa. Carab bayan fa an makwatance, amma mutumin ne ya ke kasa kasa ya ce wai shi lalle bai gane kwatancen nan ba, sai dai a raka shi. Shi kuma haka kawai dan umma ya taro ya ce shi bare ya je ya raka shi. Ya je ya dawo wai har ya bashi wasu kuɗi 5,000, ya zo yana kirgawa. Kawai sai ya ce mana bara ya kama ruwa. Daga kama ruwan nan sai ihunsa muka ji. Muka ji yana maganar ai gaba ɗaya babu al'amura.
To wai yanzu shi dan umma a wani matsayi yake?
Banda abin ka Sale, wannan matsayi kuma zaka ce dan umma yake ciki? Ai lamarin nan sai dai addu'a kawai. Ya sa ai.
Allah ya yi fa ba da ni za a kwashe ba, dan da abin sa zan yi.
Ato, kuma dai kwaɗayi dai a ci gaba da yi.
Kai matsala.
In dai za a ci gaba da kwaɗayi a ci gaba da yi. Sai kawai ba a san halin da yake ciki.
Gaskiya Allah dai ya tsare.
Kuna nan ashe.
Jimami muke ta yi dan umma.
Yaya dai? Dan umma, har yanzu dai?
Wai har yanzu shiru?
Zazzaɓi ma ni nake ji wallahi.
Har yanzu ba labari. Dole komai maka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na iya cin komai. Ƙarshe yanzu rayuwata ta koma idan zan yi fitsari sai dai in yi ta baki.
Dan umma,
Ina da lafiya ta. In dai mutum bai koma ga Allah ba, ba a ga mai halitta ba. Allah ya sa mu tsira. Kalli dai muna tare lafiya da
Ka yi haƙuri.
kai haƙuri dan umma.
To ya zan yi? Taimake ni, akwai mafita?
Akwai.
Yanzu dai ka gane kawai ka zo mu ɗan tafi haka mu ɗan dudduba, in Allah ya sa muka yi dace sai a dace da yadda ake nema.
Ka duba fa ka ga har zazzaɓi na.
Komai ma ka yi.
Idi, Idi, wani irin haƙuri zan yi?
Za a yi ta addu'a, kai haƙuri. Dan umma, kai haƙuri.
To me zan yi a duniya?
Za mu ci gaba da bincika mu ta addu'a, za mu ci gaba da bincika mu ta addu'a.
Me zan yi a duniya, Idi? Eh, ka zauna a duniya ba kaya.
Mu je mu zauna mu yi addu'a in Allah ya da Allah zai kawo.
Wani rayuwa ce wannan? Eh, me zan iya yi?
Kai haƙuri.
Mu je, zo mu je.
Za su dawo, kai haƙuri.
Shikenan ka zama fanko?
Kana kallon al'amari amma al'amari ya fi ƙarfinka.
An shafe.
Gidana ga al'amari amma al'amari ya fi ƙarfina.
An shafe ka, za a yi.
Gida lafiya na ga ka zo ka zauna ko sallaman ka fa ban ji ba. Lafiya?
Aiki dai bari lantana. Wato al'amarin ɗan umma ne ya rikitar da ni wallahi. Ya bani tsoro abin da ya faru gare shi.
Me kuma ya faru da ɗan umma mai gida?
Aiki dai bari kawai. Wannan al'amari shi dai a taya shi da addu'a.
To, amma kuma menene me zaka ɓoye min mai gida ka gaya min mana?
Ke dai ki bari kawai zan gaya miki. Yanzu zai samu min ruwa na sha kawai.
To shi kenan.
Nura, ku yi a hankali, kun gane? Tunda unguwa za a je, ku tafi da shi a hankali, ai ba ma zai ki ba.
Kai ma hannun za ka saka.
Dan Bala, wani irin shashanci ne wannan? Yaran nan abokanka ne, kuma asibiti za a kai ka a nema ma lafiya, kuma kawai ka kama su kana duka. Taɓa ganin masifa irin wannan. Na ba abun kuka ba ne.
Daina
Dan uwanka ne kai gaba ka ga ya gudu. To yanzu inna yanzu kina ga karta ma sa'anninsa ga yadda ya musu. Ai fi sabilillah ai sai ya raunana ne.
Lalura ce.
To ai larura yanzu kawai abin da za a yi kurin sai dai a nemo katta kamar mutum 10 su ne su ta dukansa sai sun tusa shi tukunna.
Masa ji masa ciwo kuma.
To shi yanzu wannan da ya daka kika sani ko ya ji musu ciwo din? In ba a ji ma ciwon ba shi ai ya ji wa wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in je in samo yara madaka kare guda 10 su zo su tafi da shi da ƙarfin tsiya.
Da yaro Allah ya baka lafiya.
Ko ke kuma ki jira kai ka a tafi a ban mu kaɗai.
Wannan yaro Allah ya baka lafiya.
Ina nan. Ba zan je ko'ina ba. Ba zan je ko'ina ba.
Ashe abin da ya faru da mijinki kenan?
Wallahi ban kike dai bari kawai.
Abu bai yi daɗi ba wallahi, Allah dai ya kiyaye na gaba.
Amin ya rabbi.
Allah ya kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yi da gwaigwai. Mero, har yanzu babu labari. Ba su dawo ba. Babu, sun tahi. Na auna, na auna, na ga har yanzu ba su dawo ba.
Haba dan Umma, baka ga ina tare da baƙuwa bace?
Baƙuwa mukai? Haba Mero. To ni zan fahimci ne abu me na ɓoye ɓoye. Tunda har ta zo min jaje kowa ya sani ma kenan. Ni dai kawai a taya ni da addu'a.
Sannu dan Umma, ashe abin da ya faru kenan?
Na wuni.
Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya bayyana su.
Wai an fara zuwa yi min jaje? Wayo Allah, na ga rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na zama abin kwatance a gari.
Dan Umma, ai sai dai ka yi haƙuri, magana nan babu inda bai zaga.
La babu, subhanallahi. Shikenan na zama abin kwatance a rayuwa.
Sai dai kawai yanzu mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Amin. Shikenan mun tafi asibiti. Mun tafi asibiti.
Allah ya ba da
Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sada mu da alherinsa.
Amin.
Sharri kuma Allah ya kaɗe fitina. Allah ya kaɗe bala'i.
Amin ɗan Umma.
Ai ni fushi nake da kai. Yau kwanan ka nawa rabonka da gidanmu?
Amma ke ma kin san haka kawai ba zan ƙi zuwa ƙofar gidanku ba. Ke kin san akwai dalili.
To meye dalilin naka?
To dalili ne na harkar neman abinci, kuma kin san ai babban dalili ne.
Ah, gaskiya wannan dalili ne mai ƙarfi. Wannan na baka goyon baya 100%. Saboda babu yanda za a ce mutum ya zauna yana matashi a ce ba shi da aiki. Fatan da zan maka shine Allah ya taimaka.
To kin ga abin da ya kamata ki ce kina, amma me ya kama magana fushi? Ba waƙa da yamma. Lafiya na gaida baba ya ki amsawa.
Haƙorin shi ne yake ciwo.
Allah sarki, ai ciwon haƙori ba kyau, Allah ya bashi lafiya.
Wallahi haƙorin na damun shi, don jiya ma kwana yayi bai ci abinci, wallahi sai shayi ya sha ya kwanta. Ba a wasa da yunwa, to in ba kai abin nan ba zai baka.
Ciwon me kika ce ma yana yi?
Na na'am, wuyan shi ne yake ciwo, wuyan shi wuya ne.
To okay, na fahimta, na fahimta. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. To yanzu abin da ya kamata ai kin ga yamma ta yi, bari in bari zuwa bayan sallar magariba ko isha sai in ko?
It's okay, za mu yi waya.
A gaida mutan gida.
Za su ji.
Umma! Umma! Jamila, lafiya? Menene?
Ni wannan abin ya fara isa na, ya ma wuce a ce cikin gida ba, har a ce har mutanen waje sai sun dinga sani. Yanzu fi sabilillahi Abba, yanzu na ina tare da saurayi na sai da ya je ya sa ne kare ya bani kunya.
To Jamila, ya ke so in yi? Abin nan kina kallo addu'a ake ta yi kawai, mu fata Allah ya yi mishi.
Wallahi Umma na lura duk abin da ake, wallahi Abba yana ji, ko maganan ne baya yi.
To dama ai yana ji, magana ce kawai baya yi, bari ma ki gani. Dan Bala, dan ba kin gani? Yana jin mu. Allah ya baka lafiya, Allah ya yaye maka. To ke in banda abinki ai sai mai murna da ya tsaya a rashin magana kawai. Ai magana ce kadai baya yi, to gara ma ya tsaya a haka din.
Baba. Baba.
Allah ya baka lafiya.